Tofa labari da ɗumi-ɗuminta, kalaman sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wato ɗan wasa Ferran Torres, ya magantu akan lashe gasar Champions League. A gobe idan Allah ya kai mu, ɗan wasa Endrick ba zai fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gobe ba. Haka zalika ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Tchouameni, shi ma ba zai fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gobe ba. Ɗan wasa Enzo Fernandez zai fara ɗaukan horo tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. A yau za a fara buga gasar La Liga. Squad list na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda za ta jagorance ta a wasan da na gobe idan Allah ya kai mu. Tofa kalaman sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wato ɗan wasa Ferran Torres, ya magantu akan lashe gasar Champions League, yayin da ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ita ce ƙungiyar da ta fi dacewa da ta sake lashe gasar Champions League. Magana ta gaskiya, ɗan wasa Ferran Torres, kalaman shi nan ya bani dariya sosai da sosai. Wannan shi ne magana ta gaskiya jama'a, abin kalaman shi na ya bani dariya ne sosai da sosai. Lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, bai taɓa gaya akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce ta fi dacewa da ta lashe gasar Champions League ba, amma dai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya gaya haka. Gaskiya na kalaman shi nan ya bani mamaki sosai da sosai. Kai ɗan wasa Ferran Torres, ina maka fatan alheri. Kamar yadda kuke gani, sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, wato ɗan wasa Ferran Torres, ya fara ɗaukan horon shi na farko tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Gashi nan kamar yadda kuke gani, da ɗan wasa Dembele, da shi da ɗan wasa Dembele suna hira, yayin da har ake ɗan wasan nan wanda in sabon player ya dawo, player za su jeru su ɗan mamare shi hakan nan dai, irin dai wasan nan dai haka aka mishi. Gaskiya na ji daɗin komawa ɗan wasa Ferran Torres ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ina kyautata zaton zai goya riga mai namba 9, biyo bayan ɗan wasa Goncalo Ramos ya bar ƙungiyar, to riga mai namba 9 kun ga yana aje kenan. Kuma ina tabbatar muku da cewa ɗan wasa Ferran Torres ba a matsayin ɗan wasan left winger ko right winger zai buga ba, ɗan wasa backup striker su ne, kamar yadda Goncalo Ramos yana nan. Magana da gaskiya, ina tabbatar muku da cewa kar dai ɗan wasa Ferran Torres ya sake lashe gasar Champions League ba. Jikina na bani haka, amma ina tabbatar muku da cewa wannan shekaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, shekara ta 2027 ba, shekaran ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne. Duk dai kofukan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take bugawa, to ina tabbatar muku da cewa ita za ta lashe gasar nan. Sai dai mu ce a shekara ta 2030. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labarin ya gaba. A gobe idan Allah ya kai mu, dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Endrick, rahoto ya tabbatar da cewa ba zai fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gobe ba. A gobe idan Allah ya kai mu, dan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Endrick, ba zai fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gobe ba. Hasali ma kwata-kwata baya cikin squad list na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Zai shirya tsaf domin tinkarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol a wasanmu na farko a gasar La Liga ranar Eteo kenan mako mai zuwa. Magana ta gaskiya, na ƙosa in ga an dawo season ba jama'a, na ƙosa in ga Madrid ta fara taka leda. Mu riƙe La Liga table ɗin nan, mu kasance mu ne a farko. Babu sauka in Allah ya da. Ina tabbatar muku da cewa zuciya na yana raya mun za mu yi treble. Sauran wani ya ce a daman kai dan Madrid ne, son zuciyar ka yi ga. Magana ta gaskiya, jikina yana bani. In Allah ya da kuma treble ɗin nan kamar mun yi ne. Yan adawa sai dai ku je ku karar da Copa del Rey. Na san ba lallai ku tafi trebles ba, za ku tsira da wani kofi, amma ina kyautata zaton ku za ku tsira da kofin Copa del Rey ne. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a, mu ce labarin ya gaba. Idan muka dawo kan dan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Tchouameni, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Tchouameni shi ma ba zai fafata wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gobe ba. Hasali ma kwata-kwata baya cikin squad list na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wanda za ta buga wasan. Magana ta gaskiya, na ji haushi da ɗan wasa Tchouameni ba zai buga ba, amma rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Tchouameni zai shirya tsaf domin tinkarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol a gasar La Liga, wato a mako mai zuwa ranar Eteo kenan. Magana da gaskiya, ni dai na kosa wasan da ya dawo. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, mu je labarin ya gaba. Idan muka dawo kan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wato ɗan wasa Enzo Fernandez, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Enzo Fernandez ya dawo tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Hasali ma a yanzu wasan da ake fafatawa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Sociedad yana cikin wasan, amma ya kasance ne a ɗan wasan benci. Fabrizio Romano ya wallafa haka.
Magana ta gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba ta da niyyar sakin ɗan wasa Enzo Fernandez. Tana ƙaunar ɗan wasa Enzo Fernandez ya zauna a ƙungiyar. Da ni ne ɗan wasa Enzo Fernandez, idan ka ga akwai zaman ka zai yi daɗi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, ina mai baka shawara da ka zauna. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Dan sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato dan Enzo Maresca, ya buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City akan ta kawo mishi ɗan wasa Enzo Fernandez, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shaida ma duk ƙungiyoyin da suke zawarcin ɗan wasa Enzo Fernandez akai a ranar Juma'a ƙarfe 5 su mika tayin euro miliyan 120, yayin da ba ƙungiyar da ta mika tayi. Yanzu dai akwai rahoton da ya gani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana ƙara tuntuɓar ya makomar ɗan wasa Enzo Fernandez zai kasance. Magana ta gaskiya, ɗan wasa Enzo Fernandez, ina bai baka shawara, fitan ka zaka duba. Duk inda zaka ga zaka ɗan samu salarin ka mai gwaɓi, zaka ɗan lashe kofuffukan ka, to ka tafi ƙungiyar. Idan kuma Chelsea ne fi dacewa da kai, to ka ci gaba da zama. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu ce labari na gaba. A yau za a dawo buga gasar La Liga. Rahoto ya tabbatar da cewa a yammacin yau za a dawo buga gasar La Liga. Za a buɗe gasar La Liga tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta fafata wasanta a mako mai zuwa tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol a ranar Asabar idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 8:30, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta fafata wasanta a ranar Lahadi mai zuwa tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche da misalin ƙarfe 8:30. Magana ta gaskiya, ina tsammanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za su lashe wasansu na farko a gasar La Liga. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a, saboda bisani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, bayan da zaka ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol za ta riƙe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma ba kai saka ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche ba za ta iya riƙe ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma wannan ƙwallon ƙafa ne, komai mai iya faruwa ne. Wannan shine magana da gaskiya, jama'a. Irin ƙananun ƙungiyoyi nan ba su isa su dakatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Amma akwai wani team da nake tsoron shi a La Liga nan, especially ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano nan, ba su da mutunci. Duk kyau ka sai ka ta riƙe ka draw ko kuwa ka dube da idan ta zo buga wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba, kamar wani El Clasico ake bugawa. Ba a taɓa tashi irin 3-1, sai dai a tashi 1-0, 1-1. Ina ga last season ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tashi da ita 1-1 ne da 2-1 a Camp Nou ta buga. Kun san last season Barcelona tana unbeaten ne a Camp Nou, bisani kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta warware. Magana ta gaskiya, jikina na bani za a yi gwagwarmaya a gasar La Liga nan. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Muna mantawa da Atletico Madrid matsiyata ba, suna shiri, suna siyan 'yan wasa ne masu kyau. Sun siya ɗan wasan tsakiya, sun siya ɗan wasan baya, 'yan wasanni kala-kala sun siya, hatta 'yan wasannin gaba. Saboda haka mu kula da Atletico Madrid ina za su iya bamu mamaki a koda yaushe. Amma ni dai ina tunanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne za ta lashe gasar La Liga. Wannan shine magana ta gaskiya, jama'a. Mu ce labarin ya gaba. To jama'a, a hukumance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta cire squad list nata wanda za su fafata wasan gobe, yayin da mai tsaron raga muna da ɗan wasa Thibaut Courtois, Andriy Lunin, su ɗan wasa Dean Huijsen, Trent Alexander-Arnold, su ɗan wasa Ibrahima Konate, Marc Cucurella, Carreras, Rudiger, Dumfries, Mario Rivas, duka ga sunan dai. Yayin da a 'yan wasannin gaba muna da ɗan wasa Vini Jr, ɗan wasa Mbappe, Kylian Mbappe, ɗan wasa Carlos Espi da ɗan wasa Brahim Diaz da kuma mai gayya mai aiki, wato ɗan wasa Yan Diomande. Magana da gaskiya, Mourinho, in kana so ka burge ni, ka fara mun da ɗan wasa Yan Diomande a gobe. Yayin da a tsakiyar muna da ɗan wasa Jude Bellingham, Camavinga, Arda Güler, Valverde, ga sunan su Bernardo Silva, ga sunan dai da sauransu dai. Jama'a, magana da gaskiya, Mourinho, alfarman da yake nema a gurinka shine ka fara mun da ɗan wasa Yan Diomande a wasan gobe. Idan dai kana so ka burge ni, ka burge magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ka fara mana da ɗan wasa Yan Diomande, ɗan wasa Kylian Mbappe a gaba da ɗan wasa Vini Jr a gefen hagu, yayin da ɗan wasa Jude Bellingham yana na attacking midfielder. Mu tsoratar da 'yan adawa, mu tabbatar musu ba da wasa muka zo ba. Ko ba haka, jama'a? Wanda yake so a fara da ɗan wasa Yan Diomande ya danna mun number 1 a comment section. Wanda kuma baya so a fara da ɗan wasa Yan Diomande ya danna mun number 2 a comment section. 'Yan YouTube, na san ku ne za ku yi zaɓen nan. Ku daure ku yi zaɓen nan, ku fito kwanku da kwarkwatan ku ku yi zaɓen nan. Wanda yake son Yan Diomande ya danna mana ɗaya, wanda baya son shi a fara da shi ya danna biyu. Idan wannan shine shigowanka na farko shafi na na YouTube, ina roƙonka da Allah da ka danna mun alamar subscribing da alamar ƙararrawa da alamar like domin samun labaran duniyan ƙwallon ƙafa ingantattu.
Saboda haka ka garzaya ka yi danna alamar subscribing. Wannan shine, Allah ya sa mu dace.